Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da sake kasance da ku a wannan tasha ta Bash TV. A bidiyon mu yau, insha Allah, na zo mana da wani abun mamaki ne wanda yana da yakinin ba kowa ka taba gani yayi wannan abun ba. Domin kuwa na zo mana da wata sabuwar hanya ce wacce zaka iya amfani da ita ka buɗe Facebook ba tare da kayi amfani da suna ba. Ko da a ce mutum profile ɗinka ya shiga, sai dai ya ga blank, wato ba zai ga suna ba gaba ɗaya. Ko kuma in dama ta ka taɓa buɗe Facebook ɗin naka, to za ka iya amfani da wannan tsarin ka share sunan naka, ka bar Facebook ɗin naka blank, wanda yana da yakinin ba kowa ka taɓa gani yayi wannan ba. Kuma ko da ma ka je Facebook, ba za su baka ka yi wannan abun ba, sai dai idan ka bi wannan hanya da yau na zo mana da ita. Biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin gani yadda za ka yi wannan abu ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma kafin mu je zuwa bidiyon, ina roƙon alfarmar da idan baƙo ne kai a wannan tasha, ko kuma ka manta baka danna mun subscribe ba, ya Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all. Nagode, mu je zuwa bidiyon. Barkanmu da dawowa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, kamar yadda na faɗa mana, zan nuna mana yadda za ka buɗe Facebook ba tare da kayan amfani da suna ba. Bari mu je zuwa Facebook ɗin. Da farko za ka fara buɗe Facebook ɗinka, ko Facebook kake amfani da shi ko kuma Lite, kawai dai za ka buɗe ne. Bayan ka buɗe, sai ka tafi profile ɗinka. Bari mu ga mu kai tsaye yanzu mu tafi profile ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi na zo a profile. In kuka duba nan, za ku ga sunan da aka buɗe wannan Facebook ɗin da shi. To amma yanzu bari mu je mu cire sunan nan ɗin ya dawo blank. Bayan ka duba yanzu, bari mu je, zaka fara da tafiya setting ne na Facebook ɗinka. Bari mu buɗe kai tsaye yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo setting. Bayan ka shigo setting, a wannan option sai ka shiga inda aka sa personal and account information, wato information ɗinka kenan kai da ka buɗe. Bari mu shiga gurin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shigo. To yanzu abin da zaka fara yi, zaka zo nan inda aka sa name, sai ka shiga edit ɗin nan. Bayan ka shiga edit, idan ka duba nan za ka ga cewar ga sunan da aka buɗe Facebook din da shi, amma yanzu na share. To yanzu abin da zaka yi, zaka fara yin amfani ka sa wannan symbol din ne. Bari in nuna mana symbol din. Kamar yadda kuke gani, ga symbol ɗin nan, wannan alamun shi zaka sa a gurin. Zan aje maka wannan symbol a description inda zaka je ka kalli yadda yake, amma YouTube ba za su baka kai kwafi na wannan symbol din ba. To kai tsaye, kamar yadda kuke gani, na sa muku shi a wannan group na Telegram, wato Bashtech TV. Shi ma link na wannan group yana a description na wannan bidiyo. Kana zuwa sai ka zo wannan group din ka ɗauki wannan link din, ko kuma ka yi min comment da number ka a WhatsApp, insha Allah zan tura maka wannan symbol din in kana so ka maida Facebook ɗinka irin wannan tsarin. Kai tsaye yanzu na kwafi symbol ɗin kamar yadda kuke gani, sai in dawo Facebook ɗin. Idan na dawo Facebook ɗin yanzu, bari in sa wannan symbol ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na sa ta. To next, yanzu abin da zaka yi, wannan alamun yaren Chinese ɗin zaka fara da share shi ne, sai ka bar ɗan iya wannan ɗigon, sai ka dawo nan again shi ma sai ka share wannan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun share. Sai mu zo nan, wato sunan mahaifi, shi ma sai mu test na wannan link na wannan symbol ɗin da muka ɗauko a farko. Bari shi ma mu share nan kamar yadda muka yi a na farko kenan. Ok, yanzu kamar yadda kuke gani gashi mun cire wancan sunan na Bashir Abubakar da yake da. To yanzu sai ka yi nan ƙasa, sai ka click a inda aka sa review change ɗin nan, sai ka click. Bayan ka yi click, za ta buƙaci ka sa password ɗinka kamar kowanne Facebook kafin kai save na setting. Ok, yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga cewar gashi na gama sa password ɗin wannan account ɗin. To kawai sai kai click a wajen save change ɗin nan. Kamar yadda kuke gani yanzu shikenan, na gama canza ma wannan Facebook ɗin nawa suna, na mai da shi mara suna. To yanzu bari in dawo profile ɗin domin in nuna mana, tunda da can na nuna mana sunan da na buɗe wannan Facebook a wannan account na Facebook ɗin da shi. Bari in dawo profile ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga Facebook ɗin nawa, in kuka duba za ku ga yadda ya dawo blank, babu wannan sunan. Kuma na tabbatar za ka ba abokanka mamaki domin ba kowa ne ya san da shi a Facebook ba. A taƙaice wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan yadda zaka canza Facebook ɗinka, wato ka canza mai suna ka mai da shi mara suna. Na gode da kasancewa da wannan tasha, kuma ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Da Allah kada ka manta ka danna mun subscribe, sannan ka danna ma wannan bidiyon namu alamar like. Na gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.